Ce malam, menene hukuncin soyayya da namiji mai aure?
Kamar ya soyayya da namiji da aure?
To.
Tambayar bata fito min ba.
Wato abin da nake nufi shine, shin mace za ta iya soyayya ko kuma da namiji wanda yake da aure?
Me soyayyar? Wace irin soyayya? Me ake kira soyayya? Musulunci fa bai san da wannan ba.
Bai san da soyayya ba.
Bai san da wani wata soyayya. Soyayya in kun yi aure sai ku soyayya kuma. Me soyayya kuma a shari'a? Shari'a idan kana son mace ka je ka ganta kuma ta yi ba, kuma duk wata siffofinta da kake buƙata ka gani, wanda kake kallon ba fa ka gani ba ka ba tsirecinta ba, ka dai ga siffofi wanda kai yana jan hankalin ka ce shi kake buƙata.
Na'am.
Tana ce fanki huma ɗabalakum bi minan nisa. To kuma ka ji wannan abin ta yi, ko hadisin Jabir yake cewa yana neman wata yarinya ba ansariya, manzala ce ka kalle ta, cewa a bai kalle ce, ka je dai ka kalle ta, fa inna fi a'yunil ansari shay, ya ce idanun Ansarawa a cikin akwai wani abu. Har wani lokaci yake cewa la fa takabbatu nazar hatta ra'aytu ma da ani ila nikahiha, idan ka satar kallo sai da ya ga abin da ya ja hankalin sai aure. Shikenan ka kalle ta tama ka tura mutane, shikenan sai a zo a ɗora aure. Shi ne shari'a yi.
Ba wani ɓata lokaci.
A ba wani mazu da kan aka ce magana wai soyayya da abin da me kawo da magana soyayya. To kan nan kuma wai mijin aure matansa nawa?
To maybe ma.
Idan matansa huɗu to baya halatta a ce na son wata mace a duniya.
Na'am.
Dan matansa huɗu. Amma idan matansa uku zuwa ƙasa to yana da kuma damar ya ce yana son wata ya aure ta.
Wato inda matansa ɗaya ne, biyu ko uku, yana da daman ya so wata mace.
Yana da damar ya so wata mace.
Na'am.
Eh, ko kuma a ce matansa uku amma ya saki ɗaya kuma bata gama mai idda ba, kuma da sakin ba batta ba ne.
Idda. Na'am.
Ina fata an fahimta.
Eh.
To saki ne wanda yake raja'i.
Eh.
To shi kuma bai da damar ya ce zai mai Zai nemi wata.
Zai nemi wata. Na'am.
Eh.
Na'am. Allah ya saka da
Amin, amin.